Da na fita sai a riƙa gulma, idan na je wajen sai a yi shiru, sai na tafi a ci gaba da yi. A ringa cewa kuma yaron bai da baba. Ina so kawai ni a bi man haƙƙina na lalata man rayuwa da ya yi. Sana kuma za a yi man biki ya sa aka fasa bikin. Sunana Aisha Ɗahiru, shekara ta 15. Wata rana custom office sun shigo garinmu aiki, ni kuma na fita ƙofar gida, sai na haɗu da su. Sai Ibrahim ya tambaye ni ina hura, sai na ce mai ban fura. Sai ya ce ga 500 to in sai mai wajen wani. Na anshi 500 da nomba, ya bani da nomba ya ce in sai mai fura. Da na saya har maraice bai zo ba, sai na kira shi na ce ga furarka, sai ya ce ya ban man ya tafi wani wajen in yi amfani da furai, sai na ba yara. Ni kuma sai na ce to akwai canjin 200, sai ya ce in ɗauka ya bani. Daga nan yana kira na muna gaisawa. Sai wata rana ya ce man gashi unguwarmu in zo mu gaisa. Sai na ce to, sai na fita ƙofar gida muka gaisa da shi. Sai ya ɗauko ₦1000 ya bani, sai ya ce gashi in sai wani abu. Sai suka tafi. Kuma kwana biyu sai ya ƙara zuwa, sai ya ce mun gashi ƙofar gidanmu in hito mu gaisa. Na je mun gaisa, shine yake cewa zai riƙa ɗauka ta muna barin nan wajen saboda ana ganin su suna shigowa sai a ce mu ne muke shigo, mu ne muke turo su don su kama kaya. Sai mu kuma muka ce to shinkafa. Daga nan sai idan ya zo sai ya ɗauke ni sai ya tafi da ni cikin daji. Ran nan sai ya cire rigar shi sai ya kwantar da ni, sai ya ban lemu na sha sai ya kwantar da ni. Ina kuka ya daɗe man bakina, ya yi amfani da ni, ya ɗauko mu ya maido mu gida. Ya ɗauko mu ya maido mu gida. Daga nan sai kullum idan na kirawo shi sai ya ce man bai nan. Sai ran nan sai na je, ya ƙara kira na sai ya ce man gashi ƙofar gidanmu in zo mu gaisa. Sai na fito muka gaisa, sai ya ɗauko 1000 ya bani. Rannan kuma da ya dawo sai ya ƙara ɗauka ta muka tafi cikin daji. Nan ma sai ya ƙara amfani da ni sai ya maido mu gida. Sai ran nan sai na je ƙofar Sauri. Sai ya kira ni ya ce ina ina, sai na ce ina ƙofar Sauri. Sai ya ce to in fito mu gaisa. Ina fitowa sai ya ce man bari ya ɗauke ni mu je gidan shi in gaida matar shi. Sai na ce to. Sai ya ɗauke ni sai muka tafi. Muna zuwa sai na ga gidan ba kowa, sai na ce ina matar, sai ya ce man tana ɗaki. Sai da na shiga ɗakin na ga babu kowa, ya kulle ɗakin. Nan ma ya yi amfani da ni sai ya ɗauko ni ya maido ni ya ban ₦1000. Ya maido ni ƙofar Sauri sai na hau mashin na dawo gida. Tun daga sannan idan na kira wayar shi bai ɗagawa. Ni kuma ban sake ganin shi ba. Sai 'yan gidanmu suka gane ina da ciki, matar babana. Sai ta tambaye ni, ta ce, ta gaya ma iyayena ta ce su bincike ni ba ni rasa ciki. Sai suka tambaye ni suna niyyar buguna. Sai ta ce min in tafi in nemo wanda ya man in faɗa mai mu daidaita kanmu tun kafin babana ya ji. Sai na je ina neman Ibrahim a wajen aikinsu. Ban gan shi ba sai na ga abokin shi Idris. Sai na tambaye shi ina Ibrahim. Sai ya ce man bai nan ya fita aiki amma zan jira shi. Na ce i zan jira shi har ya dawo. Sai ya ce man akwai matsala? Na ce a'a babu wata matsala. Sai ya ce to in je ɗakin shi in jira shi. Na je ɗakin Idris ina jiran Ibrahim har dare bai dawo ba. Ni kuma na ce ba zan dawo gida ba, iyayena za su buge ni su kore ni har sai ya dawo na gaya mai. Tun har dare yayi bai dawo ba. Na kwana 5 na yi a wajen Idris, Ibrahim bai dawo ba. Idris ranar da na kwana da shi, shi ma ya yi amfani da ni. Sai ya bani kuɗin mota da na yi kwana 5, sai ya ce in tafi Kano. Sai ya ce in tafi Kano wajen mamata. In tafi Kano wajen mamata. Sai na tafi Kano wajen mamata. Mamata ba ta Kano sai wurin ƙannenta. Da na je su kuma shine suka maido ni nan gida. Da suka maido ni gida, babana ya sa ƙannen shi suka bige ni. Aka ce waye ya yi man ciki? Na ce Ibrahim ne.
Babana ya ce in bashi lambar shi, na bashi lambar, ya kirawo shi ya ce ya zo. Ya ce shi ba zai zo wannan ƙauyen ba, shi ba zai zo wannan ƙauyen ba. Idan son ganin shi muke, mu je mu same shi. Tun daga sannan sai babana, akwai wani ɗan uwanmu Kwasta Abu, shi kuma sai muka je wajen shi, babana ya kai mai kuka. Sai ya ce to tunda abokin shi ne na wajen aiki zai je ya same shi sai su daidaita. Komi ba sai an kai shi ma ga hukuma ba. Sai aka je aka sami Ibrahim a Modoji da shi da abokan shi. Abokin shi ne yake ce masa duk inda za mu je mu kai ƙara mu je mu kai, shi ba shi yayi wannan cikin ba, ƙarya muke mai. Tun daga sannan ba mu sake ganin Ibrahim ba. Sai ranar da muka ƙara kiran shi, ƙanin babana ya kira shi ya ce ya zo a je, ya zo tunda ya ce ba shi ba ne ba, a je a yi awo. Ya ce to mu je mu yi, shi bai nan yana Legas. Sai na kirawo shi na ce Ibrahim ana ta neman ka ka zo. Ya ce shi ba zai zo ba, in je in zubar da cikin. Sai na ce ni ba zan zubar da ciki ba tunda dama kai ka ce ko mene ne ya faru da ni za ka aure ni kuma za ka ɗauka, ko mene ne kada in damu. Kai ka ce in yarda da kai. Sai ya ce i in je in zubar. Ya na ce ni ba zan zubar da ciki ba. Tun daga wannan lokacin idan na kira shi ma baya ɗagawa, har ma sai ya ma lambar shi kwata-kwata ta bar shiga. Tun daga lokacin ban sake ganin shi ba. He na haɗa shi da ƙanin babana. Shi ne yake ce ma ƙanin babana shi ɗan iska ne, duk inda za mu je mu kai ƙarar shi mu je mu kai, zai iya kare kanshi. Tun daga sannan ba mu sake neman shi ba. Sai wannan ɗan uwan babana Kwasta shi ne ya je ya samu Khadija ya faɗa mata matsalar da muke ciki, ya ce ta taimaka mana. Tun daga lokacin ita kuma ta yi alƙawarin za ta bi mu haƙƙinmu. Tun daga sannan ba mu sake ganin Ibrahim ba sai ranar da ta neme su muka je muka zauna da su. Da muka zauna da su shine yake cewa shi ɗan ɗan ba nashi ba ne, sai mun je mun yo awo. Tun daga lokacin nan ba mu sake ganin Ibrahim ba. Sai wata rana ya zo shi da wasu mata gidanmu. Da ya zo da matan gidanmu shine yake ce mana ga su sun zo za mu je awo, amma tun da ba su gaya mu ba mu bari za su dawo nan da kwana 2 mu tafi awo. Idan aka auna idan ba nashi ba ne ba duk abin da muka ci nashi za mu biya shi saboda ya kashe maƙudan kuɗi sai mun biya shi. Idan kuma ba haka ba zai yi ƙaran mu. Sai matan da ya zo da su guda biyu shine gudar take ce mana to mu san mu shirya za mu je awo, idan ba haka ba ba ta hana Ibrahim ya yi ƙaran mu saboda mun ɓata mai suna. Muka ce mun ji mun amince. Tun daga sannan da suka tafi sai na kira Khadija nake faɗa mata wasu mutane sun zo gidanmu ban da ita, shine take cewa ita bata san su ba. Tun daga lokacin da suka ƙara dawowa suka ce mana mu shirya mu tafi awo yanzu. Sai muka ce mu ba za mu bi su mu tafi awo ba tunda wadda kes ke hannunta bata ce mu je ba. Idan kuma suna so mu je awo to su je su taho da ita. Shine suke cewa ai ita munafuka ce, inda ta san gaskiya me zai hana ta zo a tafi. Tunda ita munafuka ce ta san ta yi munafunci ai ba za ta zo ba. Sai muka ce munafuncin mi ta yi? Sai ta ce ana ba da kuɗi, maƙudan kuɗi ta ci, mun san da su. Sai muka ce mu ba mu sani ba. Ta ce a ranar da muka zauna wurin controller ya ba da 100,000 da buhun shinkafa da jarkan mai da katan-katan ɗin taliya a kawo man. Ta bani, muka ce mu ba mu sani ba. Sai ta ce to kuma Ibrahim ya ba ta 80,000 ta kawo man. Ta kawo man, muka ce mu ba mu san da wannan ba. Ta ce to an ba da 60,000 a kawo man. An kawo man, na ce ban sani ba. Suka ce to duk wata Ibrahim na ba da 30,000 da buhun shinkafa da jarkan mai da katan-katan ɗin taliya. An kawo man, na ce ni duk ban gansu ba amma ina ganin kayan abinci ba buhunna ba. Shine suke cewa kayan abincin za su kai kamar yaya. Sai na ce masu ba zan iya aunawa ba. Sai suka ce za su kai kwata-kwata. Na ce masu sun fi kwata-kwata, ta ya za a yi a kawo abinci kwata-kwata? Shine suka ce to yanzu suna so mu tafi awo, idan ba mu tafi awo ba za su je su wanke Ibrahim daga laifin shi. Ko ni na ɗaga ƙara ko kuma ita Khadija ta ɗaga ƙara to za su je su tsaya mai su wanke shi, ba shi ke da wannan laifin ba. Zuwa ranar Litinin idan babana bai je ba sun wanke shi.
Tun daga sannan ba mu ƙara ganin su ba. Sai ran nan na je wani wuri na dawo. Shine na haɗu da su sun shigo unguwarmu su biyu. Shine suke cewa za su yi mana rijiya da famfo da makaranta saboda sun ga mu ba mu da su, talakoki ne. Shine wani mutum a cikin unguwarmu.
Su wane ne mutanen da suka da suka ce za su je su wanke Ibrahim?
Su ne wa'anda ya zo da su.
To, waɗanda ya zo da su mata ne?
Mata da maza.
Sun yi alamun kamar malaman asibiti ne ko kuwa?
Eh, akwai wanda ke da kayan asibiti.
Namiji ko mace?
Namiji.
Ba su gaya miki da wace ma'aikata suka zo ba?
Sun ce man daga Human Rights suke, Abuja.
A sunayensu fa?
Ba su faɗa man sunayensu ba.
Ba ki san sunan ko ɗaya daga cikin matan ba ko mazan ba?
Eh.
To, ci gaba, sai aka yaya zuwa wani lokaci kika haihu? Kuma wani lokacin da
Sun ansa a yarjejeniyar da kuka yi, sun ansa cewa sun kwana da ke?
Eh, sun amsa.
A ina? Ki gaya mana yadda aka yi suka yau ba mu labarin yadda suka ansa cewa sun.
Ki ba da labari. Ya aka yi suka yi?
A lokacin da muka je wajen ogansu tare da Khadija, shine aka tambaye su sun sani, suka ce eh sun sani. Aka ce sun yi amfani da ni, suka ce eh. Shine aka ce to, sai ya ce shi ya yarda amma shi bai yarda ɗa nashi ba ne sai an je an yi awo kafin nan idan nashi ne zai karɓa.
Me kike so a yi maki?
Ina so kawai ni a bi man haƙƙina na lalata man rayuwa da ya yi. Sana kuma za a yi man biki ya sa aka fasa bikin.
Abubuwan da suke gaya maki gaba ɗaya.
Ki gaya mana.
Da na fita sai a riƙa gulma. Idan na je wajen sai a yi shiru, sai na tafi a ci gaba da yi. A ringa cewa kuma yaron bai da baba.
To, ya kike ji?
Ina jin zafi.
Zafi kamar yaya?
Ina jin ciwon abin da ake faɗa a kai.
To, ke kuma yanzu wane mataki kike shirin ɗauka?
Ina so ya karɓi ɗanɗan shi kuma ya aure ni saboda yanzu babu wanda zai zo ya aure ni.